نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Masu ganinmu da sauraronmu da bibiyanmu a cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. In ba a manta ba, a makon da ya gabata mun yi magana akan maƙasid na aikin haji, wato manufar da ta sa ake aikin haji guda 15, kuma muka biyar da wasu siffofi da wasu halaye da wasu ɗabi'u da ake so mutum ya siffatu da su. Yau za mu waiwaya ga wani abu da aka fitar da rahoto a wannan mako, shine na yawan kashe-kashe da ake samu da zubar da jini da ta'addanci da sunaye daban-daban. Shine za mu yi nazari a kai, wanda da can gaskiya ba al'adarmu ba ce, ba ɗabi'armu ba ce, ba kuma koyarwarmu ba ce. An san mu da zaman lafiya da son zaman lafiya, an san mu da alkhairi, an san mu da maraba da baƙi, an san mu da kuma yakana da kunya. Wasu lokacin ma an san mu da kau da kai daga abubuwa daban-daban da suke faruwa, ko da kuwa akwai haƙoƙinmu a ciki. Amma sakamakon abubuwa da dama wanda za mu yi nazari a kansu, wanda ni ina kallon su ta ɓangarori guda biyar, sun taɓarɓarantar mana da al'amura, kuma sun kawo sauƙin aikin ta'addanci da kuma ayyuka na zubar da jini da suke ta faruwa tun ana samu a ƙungiyance, yanzu kuma ana samu a ɗaiɗaiku. Mun san yadda addininmu na Musulunci ya yi tir da Allah wadai a kan ta'addanci, ya kuma yi tir da Allah wadai a kan zubar da jini, kuma ya ɗauki mataki tsatsaura a kan waɗanda suke yin ta'addanci, suke zubar da jinin jama'a ba tare da haƙƙi ba, kuma ya fitar da dokoki masu tsauri waɗanda za su tsare rayukan jama'a, su tsare mutuncin jama'a, su tsare dukiyar jama'a. Ko bai yi sassauci ba, ko bai ɗaga ƙafa ba akan duk wanda aka kama shi da laifin ta'addanci na zubar da jinin jama'a da kuma wato barazana ga rayukan jama'a ta kowane hali, ta kowace ɗabi'a, ta kowane yanayi. To wannan yanayi a karantarwarmu ta addini da karantarwarmu ta al'adunmu masu kyau, duka abu ne da aka yi tir da shi. Amma kuma kullum gashi a cikinmu ayyukan ta'addanci da zubar da jini da rashin tausayi da rashin imani sai ƙaruwa suke yi, da fuskoki daban-daban da sunaye daban-daban da kuma manufa daban-daban. Can ba mu daɗe da fita ba daga rigingimu na 'yan tatsine, wanda an yi a Kano, an yi a Gombe, an yi a Maiduguri, an yi a Adamawa, an yi a wasu yankuna daban-daban a Najeriya, wanda aka zubar da jinin jama'a. Mu namu na nan Kano da muka gani yau shekara 45 a kan idonmu aka yi wannan abu, mun ga irin ruwan wuta da aka yi da irin ɗan adam ɗin da aka kashe a wannan lokaci da aka yi Maitatsine a Kano. To bayan wannan abu ya lafa, sai kuma ga Boko Haram ta fito, shi ma sakamakon haka an kashe dubunnan rayuka, an zubar da jinanen mutane, an kuma yi abubuwa daban-daban da suna daban-daban, ko da sunan Boko Haram ko kuma da sunan kare mutane daga Boko Haram. Shi ma an samu wannan wato zubar da jinin. Ana nan, ana nan kuma sai ga masu garkuwa da mutane su ma sun bayyana, su ma sun shiga kashe mutane, sun shiga garkuwa da mutane. Tun ana garkuwa da mutane a karɓi kuɗi, aka zo ma aka koma kan mai uwa da wabi, ake kashe mutane, ake zubar da jini, ake lahanta mutane, ake kassara mutane, ake zubar da jinin mutane. Shi ma wannan abu ba mu fita daga cikinsa ba. Kuma dama can ga rigingimu na daba wanda shi ma yake faruwa a cikin gari, kusan garuruwan nan namu na arewa da ba za ka je ka tarar da babu inda ba 'yan daba, ana ba su sunaye daban-daban, wani gurin 'yan shara, wani gurin 'yan kalare, wani gurin 'yan bola, wani gurin 'yan kaza, wani gurin 'yan kaza. Duk kowace jiha da irin nata musifar na matasanmu da muka bar su ba ilimi, ba karatu, ba sana'a, ba tarbiyya, suke ɗaukan makamai Suna tara hanya, wanda wasu 'yan siyasa marasa imani, marasa tausayi, marasa kishi suke ba wa waɗannan yara ƙwaya domin su yi musu kamfen, domin su sa su a cikin tim ɗinsu na kamfen, suna tsare su, suna kare su. Su sun kai 'ya'yansu makaranta, amma sun ɗebo 'ya'yan jama'a sun ba su ƙwaya, sun ba su makamai, kowa da nasa mabiyan. In an haɗu sai an yi karfiya, sai an zubar da jini. To wannan shi ma shi ne wato ɓangare na huɗu kenan na yadda ake ta zubar da jini. Ɓangare na biyar kuma shine kurakurai da ake cewa gwamnati ta yi wajen jefa bama-bamai kan jama'a ko kan talakawa ko kan masu taro ko kan masu biki ko masu wa'azi ko masu taro, tsawon da sunan addini ko da sunan siyasa, ko kuma je kawai afka wani ƙauye a ce kuskure aka yi, ana ta sakin bama-bamai akan jama'a, wanda shi ma alƙaluma sun nuna a irin wannan kurakurai an kashe dubunnan mutane sakamakon abin da ake kira kuskuren jefa makami akan mutanen da ba su ji ba ba su gani ba. To sai kuma ga wani abu shi kuma ya shigo wanda aka yi rahoto kwanan nan, shine samun kisa can da can da suna daban-daban, wanda kuma shi ma ya fara zama barazana, ya fara yin yawa, wanda a wannan sati wato gidan rediyo na BBC sun shirya wani rahoto wanda suka kawo su manyan misalai guda bakwai na irin wato kashe-kashe da zubar da jini da ya faru a wasu sassa na wato arewacin wannan ƙasa, waɗanda kuma suka zama kowanne kisan daga ciki ka kalle shi za ka ga akwai nazari da ya kamata a yi tsakanin masana halayyar ɗan adam da masana addini da masana zamantakewa da kuma masana na dukkan ɓangarori da ya shafi halayyar ɗan adam da zamantakewarsa, domin gano yadda za a kawo daƙile wannan abubuwa na zubar da jini da ya yi da yawa. Daga ciki an samu a wasu jihohi kamar yadda aka bayyana, ciki akwai jihar Kano, akwai jihar Bauchi, akwai jihar Jigawa, wanda aka samu zubatar jina ne, musamman dai na wanda ya fi kiɗima mutane shine na wata amarya da ta yanka angonta. A jama'ar unguwar Farawa a birnin Kano sun wayi gari cikin gigita da tashin hankali bisa ɓillowar rahoton kashe wani sabon ango da ake zargin amaryarsa ta yi masa yankan rago, kamar yadda 'yan sanda suka rawaito. Matasan unguwar da sun tunzura inda suka yi gungu-gungu da safiyar ranar Talata 6 ga watan Mayu, suna juyayin abin da ya faru kafin zuwan 'yan sanda, wanda suka tabbatar da lamarin bai daɗe ba tare da ya ƙazance ba. Wanda waɗannan ango da amarya an ɗaura aurensu a ranar Lahadi 27 ga watan Afrilu, wato 2025, kamar yadda bayanai suka ce, tsakanin marigayin Alhaji Salisu Idris Ɗan Larai, wanda aka fi sani da Malam, ɗan shekara 30, da kuma amaryarsa Saudat Jibrin Adam mai shekaru 18, wanda kuma a gidajen rediyo suka ba da rahotanni cewa an samu rahoto cewa makwabta ne suka jiwo hayaniya da suka kutsa kai cikin gidan domin su kai ɗauki. An garzaya da Salisu asibiti, daga bisani likitoci suka tabbatar cewa angon ya riga mu gidan gaskiya. To wannan shine wato kisa na farko daga cikin waɗanda suka ba da rahoton nan guda bakwai wanda ya faru a daidai wannan lokaci. To haka nan dai a Kano ɗin da 'yan sanda sun kuma ba da rahoton kashe wani magidanci ɗan shekara 30 mai suna Shehu Muhammad a unguwar Ɗanbare da ke cikin wato Kano. Mai magana da yawun 'yan sanda lokacin shi ma SP Abdullahi Haruna Kiyawa, shi ya ce mutum biyu ake zargi da aukawa gidan mutumin cikin daren Talata, inda suka far masa da sara da adda. Kuma an kama matashi da ake zargi da hannu, Aliyu Umar, ɗan shekaru 20, kuma an gano makamin da aka yi amfani da shi wajen aikata kisa. Wanda kuma jaridu su ma sun bayyana wannan ta'addanci na biyu, wanda har makamin da aka yi amfani da shi an zo da shi. Sannan na uku shine a ƙasar Gwaram, a ranar Litinin 5 ga watan Mayun, 'yan sanda a jihar Jigawa sun ba da rahoton kama wani matashi ɗan shekara 20 mai suna Muhammad Salisu bayan an zarge shi da farwa mahaifinsa da adda, wanda shi kuma wannan mahaifinsa ya kashe. Wata sanarwa da SP Lawan Shisu Adam ya fitar ta ce lamarin ya faru ne a unguwar Bakin Kasuwa cikin yankin Sara na ƙaramar hukumar Gwaram. A cewa Malam Salisu Abubakar, wani likitoci a wani asibiti ke Birnin Kudu suka ce ya riga mu gidan gaskiya a magidanci mai shekara 57, kuma ya ji raunuka a kafaɗa da wuyansa sannan da ƙirji.
To shi ma 'yan sanda sun ce an tura wannan shashin binciken manyan laifuffuka na rundunar 'yan sanda da ke Dutse don ci gaba da bin diddigi. Da zarar kuma an kammala bincike, za a gurfanar da wanda ake zargi a kotu. Sai kuma kashe tsohon shugaban ƙaramar hukuma, wanda ranar Juma'a 20 ga watan Mayu, 2 ga watan Mayu, rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta ba da rahoton kisan da ta ce mai yiwuwa na ganganci ne kan wani tsohon shugaban ƙaramar hukuma, Malam Isa Muhammad Wabi, mai shekaru 66. Ta ce harin da na da alaƙa da gungun wasu matasa da suka aukawa dattijon kuma suka yi masa jina-jina a unguwar Fadaman Mada a cikin birnin Bauchi. A cewar 'yan sanda, waɗanda suka farwa Malam Isa Wabi abokan Abdul Gafar Isa Muhammad ne, matashi mai shekaru 22 kuma ɗan marigayin. Ta ƙara cewa cikin tsakar dare ne wani Ahmad Abdulkadir, wanda aka sani da suna Abba, da Faruk Malami ko Ajebu suka kutsa kai cikin gidan da misalin ƙarfe 3n dare, sannan suka ƙulla kashe Isa Wabi, wanda ya ji raunuka a wuyansa. 'Yan sanda suka ce daga baya cikin waɗanda ake zargi mai suna Ajebu shi ma ya yi raunuka mai yiwuwa saboda ramuwar gayyar da wani da ya fusata, kafin daga bisani likitoci suka tabbatar da cikawarsa. Sun ce sun yi wa Abdulgafar Isa tambayoyi kuma yana ba da haɗin kai da mahimman bayanai, wanda a ciki an nuna wata ƙatuwar guduma wanda an yi amfani da ita wajen yin wannan kisan kai. Sannan amarya ta rasu a hannun ango. Shi kuma a ranar shi ma Asabar 26 ga watan Afrilu, wata amarya ta gamu da ajalinta bayan angonta ya tursasa mata mu'amala aure a ƙauyen Tungo na ƙaramar hukumar Sule Tankarkar, in ji 'yan sanda. Bayanan sun ce angon ya gayyaci abokansa uku, Nura Basiru da Muttaka Lawan da kuma Hamisu Musa, dukkaninsu 'yan shekaru 20, zuwa gidansa su je su riƙe masa amarya don ya biya buƙatarsa ta aure. Binciken 'yan sanda ya nuna cewa ango ya shiga damuwa bayan shafa mako 2 da aure, amma amarya ta ƙi yarda da shi. Mai magana da yawun 'yan sandan Jigawa, SP Shisu Lawal Adam, ya faɗa BBC cewa wanda suka rirriƙe ta ɗin to sun ba da bayanin akai yadda aka riƙe ta da kuma yadda abubuwan da suka faru har ta kai ga mutuwa ita wannan amarya. Kun ji kuma shi wannan nau'in kisa. Sai ba ta ƙanin da aka buga wa taɓarya. Duk dai a cikin wannan mako a jihar Jigawa, ranar Alhamis 24 ga watan Afrilu, 'yan sanda sun sanar da kama wani matashi ɗan shekara 25 mai suna Buhari Sule bisa zargin kashe matar ƙaninsa mai suna Ummi Sale bayan ya mangare ta da taɓarya. Sanarwar da mai magana da yawun 'yan sanda SP Shisu Lawan Adam ya fitar ta ce wanda ake zargin ya kuma bugawa Hauwa Alkasim, 'yar makwabcinsu, taɓarya inda ta samu raunuka. Shi ma wani lafarin da ya faru ne ranar Laraba a ƙauyen Gunka cikin ƙaramar hukumar Jahun, amma 'yan sanda sun ƙara da cewa ana kyautata zaton wanda ake zargin yana da taɓin hankali. Sai matashiya da ta mutu wajen zubar da ciki. A ranar Alhamis ɗin nan dai 'yan sanda a jihar Bauchi suka sanar da kama wasu matasa uku 'yan garin Misau bisa zargin haɗa bakin kwartanci da sanadin ɓarin ciki da kuma yiwuwar aikata kisa da gangan. Sanarwa mai magana da yawun 'yan sandan jihar Bauchi, CSP Ahmad Muhammad Wakili, ya yi zargin cewa biyu a cikin waɗanda aka kama, Usman Umar da Sallau Ayuba, sun ja ra'ayin matashiyar 'yar shekara 18, suka sadu da ita a karo da dama, lamarin ya kai ga ta samu juna biyu. Bayan sun farga ne, in ji 'yan sanda, sai suka gayyaci wani Abubakar Muhammad mai shekara 35, inda suka yi tayin bashi ladan kuɗi idan ya yi wa mai juna biyun allura domin zubar da ciki da take ɗauke da shi. Sai dai bayan an yi allurar sai matashiyar ta kamu da tsananin rashin lafiya, lamarin da ya sa aka rankaya da ita zuwa asibiti. Daga bisani likita suka tabbatar cewa ta rasu. Waɗannan su ne mugayen labarurruka akan kisan kai da suka faru a cikin wannan sati, wanda dukkaninsu abin tsoro ne, yana nuna mana wannan al'ummar tamu tana buƙata a yi mata saitin hamma, a yi mata saitin tunani, a yi mata saitin hankali, a yi mata saitin tarbiyya, a yi mata saitin sanin ya kamata da kuma yin abin da ya dace. Kamar yadda ya faɗa, addinin Musulunci baya ɗaga ƙafa ko baya sassauta ko baya saurarawa ko baya yarda da ba wa mutane dama su dinga kashe mutane ba tare da haƙƙi ba. Waɗannan abubuwa, kamar yadda na faɗa, wannan shine kaso na shida tun abin yana zama a matsayin ƙungiya, a matsayin da sunan addini, da sunan siyasa, da sunan ƙabilanci, kuma gashi yanzu ya koma abu na ɗaiɗaiku.
Banda kuma na daba, a ce wancan an caka masa wuƙa an ƙwace masa waya, wancan an caka mata, wancan an yanke masa hannu, wancan an sare shi, wancan an kai farmaki, wannan kusan shi ma yana nema ya zama ruwan dare. To wace hanya za mu bi mu ga mun shawo, mun kawar ko mun rage ko mun taka birki wa wannan matsala da ta yi yawa ta zubar da jini da ta'addanci da kisan kai da kuma wato nuna halaye na rashin imani da suke ta faruwa a cikin wannan jama'a tamu? To dole ne sai mun ɗau mataki na gaggawa, kuma wannan mataki yana buƙatar saka hannun ɓangarori guda biyar. Ɓangare na farko su ne su kansu gwamnati. Wato daga cikin abin da a mahanga ta musulunci, dan da ita zan yi magana, ita na sani. Allah ta'ala ce walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. A cikin ƙisasi, wato ɗaukan fansa, kashe wanda ya kashe, akwai rayuwa. Wato ba za a samu cikakkiyar rayuwa ba sai wanda ya kashe shi ma an kashe shi. Idan aka tabbatar mutane sun yi kisan kai da ganganci, akwai matakai guda uku da shari'ar musulunci ta bayar domin warware matsalar kisan kai na ganganci. Bayan ta yi tsoratarwa, ta yi jan hankali, ta nuna irin bala'i da musifa da za ta faɗa mutumin da yake kashe mutane da ganganci. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. Wanda duk ya kisan kai da gangan, ya kashe mutum da gangan, ka ɗauki makami, taɓarya ko sanda, ko ka ɗauki gatari ko gariyo ko matsefata ko bindiga ko wani abu da ake yin kisa da shi, ko ka hankaɗo mutum daga sama, ko ka shayar da shi guba, ko ka tura shi gaban mota ta taka shi, ko ka turo shi daga sama ya mutu, ko ka shayar da shi guba, ko ka je ka ba da shaida da ta ƙarya a kansa da za ta bayi zuwa ga kashe shi, da sauran irin dai duk abu da ake ganin kisa ne na ganganci. Allah ta'ala ya ce wanda ya kisan ganganci, Allah ta'ala ya tanada masa manya-manyan bala'o'i guda huɗu, wanda kowane ɗaya ya ishe shi bala'i. Na farko, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, ya ce muta'ammidan, saboda kisan kai a musulunci kala uku ne. Akwai qatalul amdi, shine kisan da aka yi shi da gangan. Akwai shibhu amd, wanda aka yi mai kama da ganganci, ba a yi niyyar kisa ba amma an yi ganganci a cikin aikin. Sannan kuma akwai kisan qatalul khata'i, qatalul khata'i, wato kisa bisa kuskure, ba a yi niyyar yin kisa ba, sannan ko ba a yi aiki don a yi kisa ba, da aikin da niyyar duk babu maganar kisa a ciki, sai kuma kisan ya zo. Waɗannan kashe-kashen kowanne an faɗi yadda shari'a ta ce a yi shi. Wanda ya kisan kai da ganganci, man yaqtul mu'minan muta'ammidan fa jaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. Kai ko ka san cewa ba a ma ga wani laifi da Allah ya taro masa wato bala'o'i aka ɗora uƙubobi da yawa wato a kansa ba kamar kisan kai da ganganci. Wa man mu'mina muta'ammidan fa jaza'uhu jahannamu, kaga aka ce sakamakonsa jahannam. To ka san ko jahannama da ita ce sakamakon farko na wanda ya kisan kai da gangan? Fa jaza'uhu jahannam. In baka san jahannama ba, ka buɗe Alqur'ani cikin suratu Naba. Inna jahannama kanat mirsada lit-taghina ma'aba labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghassaqa jaza'an wifaqa. Wannan shine jahannama, shine ta'arifin jahannama. In baka san jahannama ba, to inna jahannama kanat mirsada, ita ce matattara, madakata, wato ta dukkan wani azzalimi, wani macuci, wani mai ɗagawa. Litaghina ma'aba, makoma ce ta masu ɗagawa. Labithina fi ahqabin, za zauna a cikin ta hukubi hukubi, shekara bayan shekaru, shekara bayan shekaru za a dinga musu. La yadhuquna fiha bardan, duk wani abu mai sanyi ba za su ɗanɗana shi ba, wala sharaba ko abin sha, illa hamiman, sai ruwan zafi, wa gassaƙa, da kuma ruwan gyambo, ruwan ciwo, ruwan sirkami. Jaza'an wifaqa, sakamako ne da ya dace da irin aikin da suka yi. To wannan shine sakamakon farko da wanda ya kisan kai da ganganci. Za jahannama khalidan fiha, sannan zai dawwama a jahannama in ya halatta kisan kan ko kuma ya kashe mumini saboda imaninsa.
In ka kashe mutum saboda rigimar gona ko rigimar abinci ko wani abu, ba dan ya yi imani da Allah da manzansa ba. Wanda ya kashe mutum saboda ya yi imani da Allah da manzansa, kaga kenan maƙiyin Allah ne da manzansa, maƙiyin musulunci ne. Da wanda ya halasta zubar da jinin musulmi, wannan za su dawama. Ragowan kuwa tsoratar da su ake, ana musu barazana. Wa ghadiballahu alaihi, sannan Allah ya fushi da shi. Ka san ko fushin Allah, aka ce Allah ya yi fushi da mutum, wannan mutum ya riga ya shiga uku. Dan fushin Allah ya hau kan mutum, to ya nuna kenan babu wani abu da zai masa kyau a duniya, babu wani abu da zai masa kyau a lahira. Wala anahu, kuma Allah ya tsine masa. Yau ko tsohonka ya tsine maka, ko babanka aka ce ya tsine maka, ko babanka, ko malaminka, ko shugabanka, ko mai gidanka ya tsine maka, to wannan tsinuwar musifa ce inda haƙƙinka, balle kuma a ce wato Allah ne ya tsine maka da kansa. Kaga mutum ba zai albarka ba, an kore shi daga rahama, an nisanta shi daga rahama, an nisanta shi daga afuwa, an nisanta shi daga jin kai, ya shiga bala'i, ya shiga tashin hankali, ya shiga uku, ya lalace. Man la'anahu Allahu wa ghadiba alaihi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa abada at-taghut, ulaika sharrun makanan wa adallu an sawa'is sabil. Wa a'adda lahu azaban azima. Bayan jahannaman can da fushi da kuma la'ana, kuma Allah masa wani tanadin azaba mai girma. To wannan kaga ta ɓangaren uquba kenan, wato tsakaninsa da Allah. Tsakaninsa da kuma dangin wanda aka kashe, su kuma an ba su dama guda uku. Faqad ja'alna li waliyihi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Dan an tabbatar da shaidu cewa mutum ya kisan kai, to za a ba da dama shi ma a kashe shi, ko kuma a yi masa afuwa in sun ga za su yi masa afuwa, ko ta maslaha ta yi masa afuwa, za su iya masa afuwa, ko sun ga ko ta maslaha ta karɓar diya, za su iya karɓar diya. Kenan an yi kisan ganganci ana da dama guda uku.